الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yinin Asabar, 7 ga watan 6, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 31 ga watan 12 miladiya, shekara 2022, rana da lokaci da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da Allah Ubangiji ya sa muka fahimta. Muna addu'a kamar kullum, Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta, ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure. Allah, muna roƙonka ka amshi wannan zama namu a matsayin ibada, ka sanya mana shi a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka. A yau da alama dai wannan ababen sun zo da gardama kenan.
Kayan wuta.
Ni na sani, amma ban san ko su sun sani. To Allah ya sa mu dace. A muna nan cikin suratu Ali Imran. Karatun na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta nawa ne? Aya ta 49. Yau za mu tashi aya ta 50 insha Allah. Amma kafin nan akwai wasu 'yan uwa da suke buƙatar addu'a. Ɗaya daga cikinsu na daga cikin marasa lafiya, akwai Malam Ahmad Shatima, ma'aikacin Ecobank, wanda sau da yawa muna karatu da shi a nan, yana yawan zama a waje. To ba shi da lafiya tun ranar Litinin, yana garkuwa, yana ɗaki na shida, community kenan. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Mun samu mun ziyarce shi ɗazu, kuma akwai ci gaba sosai, alhamdulillah. Ya ce yana gaishe da 'yan uwa, kuma yana godiya, yana ma 'yan uwa fatan alkhairi. Sannan bayan nan, wayanda nake tunawa, akwai wayanda suka yi tafiya. Daga cikinsu akwai su Malam Ibrahim na wancan masallacin matasa da kuma babanmu Alhaji Abdullahi Babura, duka sun yi tafiya, suna barin addu'a wurin 'yan uwa. Allah Ubangiji ya kai su lafiya ya kuma dawo da su lafiya, ya ba da sa'an abin da aka je yi. Sannan 'yan uwa da suke taimakawa ta kowace fuska, za mu keɓace ambato ga masu kawo ma al'umma ruwa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya ma dukiyarsu albarka. Wanda suke son yin hakan babu hali, Allah ya ba su ladan niyya, Allah ya ba su ikon yi kuma. Sannan akwai waɗanda ba su san Baba na Rigasa ba, sababbin ɗalibai kenan. Wanda ya fara zuwa makarantar nan ƙasa da shekara 2, to ba lalle ya san shi ba. Ba lalle ya san shi ba. To wannan shine Baba na Rigasa, gashi nan a zaune, kun gan shi nan, an daɗe ana tare. Kusan dai wasu ba su san shi a ido ba, amma sun san shi A magana. To wannan shine Baba na Rigasa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara ma rayuwa albarka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Na idan ban manta ba, muna magana akan abin da ya shafi Annabi Isa alaihi salam da irin mu'jizozin da Allah Ubangiji ya aiko shi da su, ya zanta musu wasu daga ciki. Ƙarshe yake cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Allah Ubangiji ya aiko ni in zama ina mai gasgata abin da ya gabace ni na at-taura, abin da yake gaba da ni, littafin Annabi Musa kenan alaihi salam. Sannan wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma an aiko ni in halasta muku sashen wasu abubuwa da aka haramta muku. Nan ba'da, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce kullal ladhi hurrima alaykum. An yi amfani da ba'd amma ana nufin kull, wato na zo in halasta muku dukkan abubuwan da aka haramta muku wanda yake akwai tsanani a cikinsa a cikin shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Ko kuma mu tafi da shi a zahirin abin da ke akwai, ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo in halasta muku wasu daga cikin abubuwan da aka haramta muku a cikin littafin Attaura. Kenan za a samu sassauci, kamar yadda mu ma manzon mu, manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya halasta mana wasu abubuwan da aka haramta ma wasu al'ummomi gabaninsa. Sadaka Annabi Isa ya zo musu da bushara ta sassauci a cikin littafinsa na Injila. Daga cikin ababen akwai naman jinsin wasu dabbobi da aka haramta musu ci, da abin da ya shafi kitse na dabba wanda aka ce kar su ci shi sai dai wanda ya makale a jikin kashi, ko da wasu abubuwa da yawa. A sakamakon zaluncin da Yahudawa suka yi, Allah Ubangiji ya haramta musu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi wa ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufurin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm, da makamantansu dai na ayoyi. Annabi Isa ya zo, Allah ya aiko shi don ya halasta musu wasu daga cikin wayannan hukunce-hukunce. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, sannan kuma na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku. Ayoyi ba ayoyin karantawa ba, ayoyi na mu'jiza, mu'jizozi kamar yadda muka ji su. Ya ce fattakullaha wa ati'un. To abinda nake buƙata da ku shine ku ji tsoron Allah, sannan wa ati'un, kuma ku yi min da'a. Ku tsoraci Allah, sannan kuma ku yi min da'a. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Shi kuma wannan Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Hada siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya wanda za ta kai ku zuwa ga tudun mun tsira. To kusan wannan su ne dunkulallin saƙonnin da Annabi Isa alaihi salam ya Ya faɗa ma al'ummarsa. Daga nan su kuma abin ya fara kai su bango, suka fara tunanin ɗaukan mataki a kansa. To yanzu kuma za mu ji abin da ya biyo baya bayan wa'azin da ya musu. Sai Allah ya ce mene?
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا واشهد بأننا مسلمون.
فلما أحس عيسى منهم الكفر.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
نعم، جميل. فلما أحس عيسى منهم الكفر، a lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya yi ihsasi na kafirci daga gare su. Al-ihsas shine wujudu shay bil hasati, ka fahimci abu, ka gano abu ta hanyar kai sensing da wasu daga cikin gaɓoɓinka wanda ake fahimtar abu. Ma'ana, ba lalle sai an fito an ce ga abun ba, amma kai amfani da wani abu ka gano abun kuma zai iya zama haka ne. Misali, a farko-farkon damuna ko in ta fara zuwa ƙarshe, mutum na zaune zai iya jin ƙanshin ƙasa, alama an yi mene? An yi ruwa. Ganin ruwan yayi? Labari aka bashi? Me yayi? Sensing ƙanshin ƙasar yayi da mene? Da hancinsa. Bai gani ba, bai ji da kunne ba. To kun ga wannan ihsasi kenan. Mutum ya gane abu ba tare da kuma ya halarci abun ba, ko ba tare da lalle an fito an faɗe shi ba. To shi yasa al-ihsas sai zama al-ilmu bi shay'i, mutum ya san abu. Shi yasa Allah ke cewa hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Ana magana ihsas kenan. To shi yanzu a nan gurin abin da Annabi Isa ya yi shine al-idrakul qawiyyu, shine ka tsinkaye abu tsinkaya mai ƙarfi wadda za ta zama aljari majral mushahada, ta zama tana gudana a magudanar kaman ka gani da ido. Kamar dai misali da muka ba da na ƙanshin ƙasa, zai zama kana ba da labari kamar mene? Kamar ka gani da ido, amma kuma ba gani kai ba. To irin abin da Annabi Isa ya tsinkaya kenan daga mutanensa. Imamu Shaukani da ya zo fassara wannan aya sai ce al-kufr, zance na farko ko dai ya zama israruhum ala al-kufri, togewa da dagewa da kafewa da suka yi akan kafirci, to shine abin da ya gani. Ko kuma ya zama cewa wato shine ya ji kalmar kafircin ne daga bakin su, jin ta yi suna faɗa, ya gane mutanen nan fa ba su shirya gyarawa ba. Zance na uku da malaman tafsiri suka yi shine wato sai ya fahimci cewa suna so su kashe shi ne. A lokacin da suka tattauna suka yi tsarin cewa to abin da ya kamata wannan fa a kashe shi, kamar yadda za mu zo mu ji a wa makaru wa makara Allah. To wannan su ne zantuttuka da malamai da suka yi akan abin da ya shafi alkufur din da Annabi Isa alaihi salam ya riskaya daga mutanensa. Qala, sai ya ce, man ansari ila Allah, su wane ne za su taimake ni? Ila Allah ɗin nan, wannan ila din kun san takan ɗauki ma'anoni daban-daban a harshen Larabci. To man ansari, su wane ne za su taimaka min ilallahi? Sai wasu malamai suka ce ila a nan ma'ananta shine ma'allahi, man ansari ma'allah, saboda ila takan zo da ma'anan tarayya. Wala ta'kulu amwala hum ila amwalihim, wala ta'kulu amwalahum, kada ku ci dukiyoyinsu, ila amwalikum, ay ma'a Amwalikum. Kada ku ci dukiyoyin marayu tare da dukiyoyinku. Ba ana nufin kada ku ci ne zuwa ga dukiyanku ba. Kun fahimci abin da kyau kuwa? To ga ƙari, wataƙila a ƙara ganewa da kyau. Allah ce wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Allah zai ƙara muku ƙarfi ma'a quwwatikum, tare da ƙarfin da kuke da shi a da. Yasa Larabawa sukan ce az-zawj ila az-zawj, wato suna nufin raƙuma tare da raƙuma. Sai ya zama man ansari ila Allah, sai ya zama man ansari ma'allahi kenan. A inda wasu daga cikin maluma suka ce ilallahi ana nufin fi ne kenan, wane ne zai taimake ni fi sabilillah, wa zai taimake ni wurin mene? Wurin ɗaukar kalmar Allah, ko fi nusrati dinillah, wurin taimakon addinin Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Sai hawariyawa, ai ansar kenan, mataimaka, sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne waɗanda za mu taimaka ma Allah, mu ne waɗanda za mu taimaki addinin Allah, mu ne waɗanda za mu taimaka maka ka isar ma manufarka zuwa ga tafarkin Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad, kuma ka shaida, bi anna muslimuna, lalle mu mun miƙa wuya, mu musulmai ne. Hawariyun ana nufin mataimaka ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisinsa ingantacce yake cewa li kulli nabiyyin hawariya, kowane annabi yana da ansar, yana da nasir, mataimakinsa. Wa hawariya az-Zubair, annabi ce mataimakina shine az-Zubair. Yaushe annabi ya faɗi wannan magana? A wurin wani yaƙi ne? A wurin wani yaƙi ne annabi ya faɗi wannan magana? Yaƙin Khandaq kenan, yaƙin Ahzab. Lokacin da ake aikin nan, ake ta hidima, aka yi wahala, annabi ya yi magana, ba wanda ya tanka akan abin da ya yi magana sai wane? Sai Zubair. Ya ƙara, sai Zubair ya ƙara na kusa, annabi ya ce li kulli nabiyyin hawariya. Amma bai nuna cewa ba shi kadai ba ne hawari din, suna nan da yawa, su Abubakar, su Umar, su Uthman, su Aliyu, su Ja'far, su Hamza. Kamar da Qatada yake cewa hawariyan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su Qurayshawa ne, dukkan su min Quraysh. To a taƙaice wannan shine abin da Annabi Isa alaihi salam ya nemi agaji. Amma idan muka duba Imamu Suddi a cikin bayaninsa da ya zo ƙarƙashin wannan aya, sai ce dalilin da ya sa Annabi Isa ya yi wannan magana, kamar yadda ya gabata cewa shine manzo na ƙarshe cikin Banu Isra'il. Da ya je musu da saƙon Allah, sai suka kore shi, suka ƙi su amshi da'awarsa. Da shi da mahaifiyarsa sai suka yi hijira, suka fita suna yawo a duniya, ba su san ina za su je ba, saboda shi ne zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu. Da suka kama hanya sai suka tafi gidan wani mutum, mutumin bai san su ba, kuma sai musu karamci, sai ya amshi bakuntarsu. Wata rana sai mijin matar, shi chief host ɗin kenan ko, sai ya shigo gida ran shi a ɓace. Sai matar, maman Annabi Isa kenan, Nana Maryam kenan ko, sai take tambayanta me ya faru ne na ga mai gidanki ya shigo ba yanda ya saba shigowa ba yau. Kasan za ta nan to ko sun gundure su ne ko wani abu irin wannan. Sai ta tambaya mata, sai ya ce idan Allah ki ƙyale ta, me za ta iya yi? Ya ce ta ce ki faɗa min, ina da yaro, wannan yaron nawa ɗan baiwa ne, idan yayi addu'a Allah yana amsa. Ku faɗa min idan damuwa ce wanda zai iya muku addu'a, zai yi addu'a Allah ya amsa. Sai aka je aka samu mutumin, sai ce eh, gaskiya damuwa ce. Ya ce abin da ke akwai shine a wannan garin nasu suna da wata al'ada, sarkinsu yana raba ma kowane gida ne su suke hidimar ciyar da shi. To kowa da ton ɗin shi, kuma ka san ciyar da gidan sarki sha'ani ne.
To shi washe gari turn ɗin shi ne, kuma bai da abin da zai iya ma sarki hidiman nan, kuma in mutum bai ba akwai matsala. So duk abin da mutum zai yi ya je ya yi. Za a kai nama iri-iri da giya iri-iri da abubuwa iri-iri. Sai aka faɗa mishi, sai to kwantar da hankali, wannan duk ba abin damuwa ba ne. Amma abin da nake so da ku shine, idan kun ɗaura tukunyar, ku ɗaura guda biyu, idan an ɗaura a sanar da ni. Aka ɗaura, sai aka sanar da shi, sai ya addu'a da ismullahi al'azam. Kawai mana akwai jam'in nama ne? Kamar ya ce namomi. Kawai he nama iri-iri kawai ya zo ya cika tukunyan nan. Giya ta musamman ta zo ta cika tukunyan nan. Aka yi kaɓaki, aka yi da aka kai ma sarki. Sarki ya san cewa akwai bambanci. Ya sha giyar, bai taɓa shan irinta ba. Ya ce, "Kai, akwai sake fa. Wannan ta ina ce?" Aka ce, "A duba list a gani mana ta ina ce." "A to ai yau turn ɗin wani ne, gari kaza ne." Eh, to shi ce, to ai an sha kawo mai daga wannan wurin. Hasali ma shi giyar shi made in wurin ce. Dama asali nan ake mai supply ɗinta. To kuma ya ji ba irin ta ba ne, wannan ta musamman ce. Ya matsa, ya matsa, mutumin nan ya ce, "Ranka ya daɗe, bari in gaya ma gaskiya. To ni kaji kaji fa yanda aka yi. Wani baƙi muka yi, a cikinsu kuma akwai wani yaro ɗan baiwa wanda ake amsa addu'arsa. To kaji abin da ya faru. Wannan giya da ka ganta, to giya ce ta addu'a. Kar ma ka matsa da tambaya." Sai ce, "A to in haka ne ai kaya na tsinke gindin kaba kenan. Ai a je a kira mun shi, ni ma ina da wata matsala. Akwai yaro na da nake ta tarbiyya, nake ta reno, fata na shine in na mutu ya gaje ni a mulki. To yau kuma kwanan shi 3 da mutuwa. To a je a kira mun shi yayi addu'a yaro na ya tashi." Aka je aka samu Annabi Isa, ya ce, "Eh, zai iya, ba wani abu ne, zai iya da izinin Allah, amma akwai matsala. In an yadda ya yi, zai yi, zai tashi, amma akwai matsala." Sarki ya ce, "Zai tashi?" "Eh, zai tashi." To shi a wurin shi ba matsala. In dai zai tashi, matsala ta ƙare. Ya ce, "To shikenan, zan yi, amma idan na yi ya tashi, to za ku mun izini da ni da mahaifiyata ko ku ba mu dama mu bar garin. Kar a riƙe mu." Ce, "Ba matsala, za a ba ku dama." Ya yi addu'a, yaro ya tashi. Su ashe dama 'yan fada murna suke yaro ya mutu. Dan an daɗe ana bautar da su. Kuma ya tafi kuma ɗansu ya zo ya bautar da su. Su suna ganin dama ta samu da su ma za su ɗan rama abin da aka ma mutane. To kuma a taso da yaro, kawai yaro ya tashi, sai yaƙi. 'Yan fada aka tashi, ya za a yi, uban shi ya cinye moriyarmu, kuma shi ma yanzu a taso shi ya zo cinye moriyarmu. Sai yaƙi, sai yaƙi. Dama rigimar da ya ce za ta faru kenan. Shi sai ya samu, sai ya silale, sai suka tafi. Da shi da wane? Da shi da Nana Maryamu suka kama gabansu. A takaicen takaitawa, yana kan hanyarsa shine sai ya samu wasu masu kiwon kifi ko masu kamun kifi. Shine ya ce musu, "Man ansari ila Allah?" Ya ce, "Kai masu kamun kifi, ku bar farautan kifi, ku zo mu je mu yi farautan mutane." Suka ce, "Kai wane ne?" Ce, "Ni ne Annabi Isa ɗan Nana Maryam." "A to shi kenan. To mun yi imani da kai, ka shaida daga yau mun musulunta. Mu je, yanzu an bar farautan kifi, farautan mutane za a je a yi. Mu je mu yaƙi dukkan waɗanda suke so su mene? Suke so su kashe ka." Sai suka yi imani da shi, sai suka bi shi. Wannan shine abin da Imamu Suddi ya kawo a taƙaice na takaita mana sabab na wannan abu da ya faru da su da kuma su waɗannan alhawariyun ɗin. Na, sai me ya faru bayan nan?
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Suka ci gaba da cewa, "Rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar, ai min kitabika, na littafinka, wattaba'na rasula, kuma mun bi wannan manzon, Ai Annabi Isa alaihi salam. Faktubna, ka rubuta mu, ma'a shahidina, tare da masu shaida, tare da masu shaidawa. Wayannan ashahidin din, wasu daga cikin malamai suka ce shine allazina shahidu bil anbiya, dukkan waɗanda suka gasgata annabawa, suka gasgata annabawa gasgatawa ta gaskiya. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mu al'ummarsa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan. Kun ga annabi zai zama mai shaida ga al'ummomi ko? Sannan mu ma kuma za mu zama mene? Wa takunu shuhada'a 'ala nas. Wasu daga cikin malamai ta faktubna ma'a shahidina, ka rubuta mu daga cikin masu shaida, ma'ana ka rubuta mu daga cikin musulmai kenan. Wa makaru wa makara Allah, sai suka shirya ma Annabi Isa makirci. Wa makara Allah, sai Allah ya maida musu makircinsu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin mai maida ma masu makirci makircinsu. A lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya yi abin da ya yi na wa'azi, suka karyata shi, suka ce sahir, suka ce wannan boka ne, Ibnu sahira. Mamar tashi ita ma mece ce? Bokanya kenan ko? Kuma suka ce alfa'il, Ibnu alfa'ila. Me suke nufi da alfa'il? Kenan ɗan zina, ɗan mazinaciya. Kusan Yahudawa sun jefe ta da wannan mummunan kalma. Wannan duka aikin Yahudawa ne. Kusan su dama ba su yarda da shi Annabi Isa ɗin ba alaihi salam. Suka yi duk abin da suka yi, suka mai ƙazafi, suka mahaifin shi ƙazafi, sai yi musu addu'a, sai Allah mai da su birrai. To a lokacin sai Yahuda, wanda shi shine shugaban nasu, sai yake cewa to akwai matsala yanzu, ina jin tsoron fa kada wannan ya ci gaba da addu'a, mu ma mu koma mu zama birai ɗin nan fa, don akwai matsala. Yanzu abin da za a yi, mu je mu kashe wannan yaro. Annabi Isa ya je shige wani wuri ya ɓoye. To an samu ruwaya guda biyu game da wa aka sa makamanceceniya Annabi Isa ɗin. Da ya je ya shiga, sai aka riƙa neman ina yake, ina yake, sai wani ya ce shi zai nuna inda yake. Aka sa kyauta ta musamman, duk wanda ya nuna inda yake za a bashi wannan kyauta. Ya ce shi zai nuna inda yake, aka bashi part payment, in ya kammala aiki za a cika masa. To da ya tashi ya tafi, sai ya shiga wurin da Annabi Isan yake, sai bai ga Annabi Isa ba. Ya duba, shiru, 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 bai gansa ba. Su kuma suna mene? Suna jiran fitowarsa. To shine da ya tashi bai gan shi ɗin ba, an riga an ɗauki Annabi Isa kamar yadda za mu ji, sai aka jefa masa kamar Annabi Isa. Ya juyo, suna yawa gashi nan, ina ba shi ba ne, ni ne da kuka turo. Ya ce ina, gaba ɗaya kamar Annabi Isa aka sa shi. Shikenan sai suka kama shi, suka kashe shi, aka gicciye shi, aka yi abin da aka yi. Shine wa makaru Makara Allah wallahu khairul makirin.
wa makara Allah.
Duk da yake Imam Suddi ya kawo wani zancen cewa a lokacin da Annabi Isa ya je shige wannan wurin, ya shige da mutane guda 10 daga cikin hawariyun. A lokacin da ake neman za a kashe shi, sai ya faɗa musu cewa a cikin ku wane ne zai iya ba da kanshi a mai sakamako da gidan aljanna, amma fa kashe shi za a yi. Wa zai yadda a cikin ku a sanya mishi kamata? Idan aka sanya mishi kamata, to idan ya fita za a kashe shi, amma kuma ga sakayyarsa. Sai wani daga cikinsu sai ya yadda, sai aka sanya mishi kamata Annabi Isa alaihi salam, sai ya fito, sai aka mene? Sai aka kashe shi. Wayannan su ne zantuttuka guda biyu wanda ba za su tafi da junansu ba. Ala kulli hal, Allah Ubangiji ya sanya ma ɗaya daga cikin mutane kamata Annabi Isa, ba a kashe shi ba, kuma ba shi aka gicciye ba, ba shi aka gicciye ba. Shine wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Na'am, arama.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. إذ قال الله يا عيسى, ka ambata musu a lokacin da Allah ya ce ya Isa inni mutawaffika, lalle ni zan ɗauke ka, ko lalle ni zan sanya maka bacci, ko lalle ni zan amshi ranka. Wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaukaka ka in ɗauko ka daga wannan duniya ilayya zuwa gare ni a sama. Wa mutahhiruka, kuma zan tsarkake ka min alladhina kafaru, daga wa'annan wa'anda suka kafirce maka suke ƙoƙarin su cutar da kai. Zan tsarkake ka daga ƙazafin da suka yi maka cewa kai ɗan zina ne. To zan tsarkake ka daga wannan, kuma zan tsarkake ka daga dukkan wata cutarwa da suke so su cutar da kai. Wa ja'ilul ladina taba'uka, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai fauqal ladina kafaru, su zama suke sama da kafirai ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alqiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan ƙarshen al'amari gare ni makomarku take, fa ahkumu bainakum, kuma zan yi hukunci tsakaninku fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna sassabawa. Bayan Annabi Isa ya yi magana abin da ya faru, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, sai aka sassaba, wasu su ce Allah ne, wasu su ce dan Allah ne, wasu su ce kaza, aka sassaba ko. To Allah ce zan yi hukunci tsakanin ku ranar lahira game da abin da kuka kasance kuna sassabawa a kansa. Nan ne ka tsaya ko? Na inni mutawaffika, lalle ni zan amshi rayuwarka. Malaman tafsiri a nan sun fassara at-tawaffi ɗin nan ko dai ma'anar mutuwa, wasu kuma suka fassara shi ba da ma'anar mutuwa ba. Amma kafin mu je ganin asalin at-tawaffi din yakan ɗauki ma'anan wato a cika abu cip cip ba tare da an rage shi ba, ba tare da an ƙara shi ba. In aka ce cika lissafi, to an cika shi cip cip. Shi yasa za ku ga a wurare da yawa idan Allah Ubangiji ya yi maganan sakamako sai ce summa tuwaffa, kowace rai za a cika mata lissafin abin da ta aikata ba tare da an mene an rage ko an ƙara ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ga sunan muna karanta wurare da yawa. To shine asalin at-tawaffi ko? To saboda haka wanda suka ɗauki ma'anar cewa ba kashewa ake nufi ba, sai suka ce inni mutawaffika, ai inni qabiduka, ni zan mene? Zan ɗauke ka cak daga wannan duniyar ba tare da na barka waɗannan makiran sun cutar da kai da abin da suke nufi ba. To ɗauke shin da za a yi cak ba tare da an bar wani ɓangare nashi ba, kun ga an cika mene? An cika alƙabdu ɗin. To an ɗauke shi cif ba tare da an bar shi ba, kuma ba tare da wani ya bi shi ba. To sai ya zama inni qabiduka, amma me kenan? Min ghairi mauti, ba tare da mutuwa ba. Wannan abin da zai zama shaida akan wannan ya karfafe shi can cikin suratul ma'ida ko ƙarshe ƙarshe, falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. To falamma tawaffaitani ay falamma qabadtani wa rafa'tani ila sama, shi yake nufi a wurin, ba mutuwa yake nufi ba. Falamma tawaffaitani. To kun ga ma'ana ta farko kenan, inni mutawaffika ay inni qabiduka. Ko kuma at-tawaffi din ya zama abin da ake nufi shine bacci. Za a sanya masa bacci saboda wanda za a ɗauke shi daga ƙasa a kai shi sama akwai iska, wanda idan idon shi biyu babu shakka zai ji iska.
Amma idan aka sanya mishi bacci, to za a kai shi ma ba tare da ya san me aka yi ba. To sai zama inni mutawaffika ay munawwimuka, zan sanya maka bacci. Kuma ita kalmar ana amfani da kalmar ana nufin bacci ko? Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Yatawaffal anfus bacci ake nufi. Sannan wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli kuma wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari. Idan ka ɗauki yatawaffakum bil-layli, kashe ku da dare, to kuma wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari, wanda ya mutu kuma zai aiki da rana. Ashe wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli shine wanda yake sanya muku bacci da dare. Idan garin Allah ya waye aka farka kuma wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. To sai zama inni mutawaffika, zan sanya maka mene? Zan sanya maka bacci. To wannan su ne shahararrun fassarorin da aka yi game da waɗanda suka tafi da kalmar a ba ana nufin mutuwa ba. Wanda suka tafi da inni mutawaffika suka ce mutuwa ake nufi. Suka ce mene? Mutuwa ake nufi, saboda ana amfani da kalmar ita ma ana nufin mene? Mutuwa. Qul yatawaffakum malakul maut, yatawaffakum mutuwa ake nufi. Ai ko baka san ko zaka ce malakul maut ka gane karatu. Qul yatawaffakum malakul maut. To wasu sai suka ba kalmar ma'anarta ta mutuwa. To tunda ko mutuwa ce, wannan sai ya zama dalilin wasu daga cikin malaman da suke ganin cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Suka ce Allah ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Sai da Allah ya kashe shi kafin ya mene? Ya tafi da shi sama. Suka ce to wannan aya ce da ke nuna cewa Annabi Isa ya mutu ba zai dawo ba. Allah sa muna tare, Allah sa ana fahimta na. Wasu daga cikin malamai wanda sun tafi akan cewa mutawaffika mutuwar ake nufi, amma kuma sun yadda cewa Annabi Isa zai dawo, wanda wannan shine zance mafi inganci bisa hadisai ingantattu, Annabi Isa zai dawo. To ya za su yi da kalmar tunda sun yadda cewa mecece? Mutuwa ce. Ina fata mun fahimta. Wasu an samu zance daga Wahab dan Munabbih cewa abin da ya faru shine Allah ya amshi ran Annabi Isa na awa 3, ma'ana sa'a nawa? Sa'a 3. A wasu zantuttukan ma aka ce sa'a 7, wato wani lokaci kamar ka ce ƙayyadajje guda 7. Bayan nan sai Allah ya raya shi, to shine inni mutawaffika. Kun ga an kashe shi ne, amma kuma aka raya shi kafin aka ɗaukaka shi zuwa sama. Amma wannan zance bai inganta ba. Imam Shaukani ya kawo shi cikin tafsirinsa, amma zancen bai inganta ba. To ya za a yi kenan? Sai suka ce abin da ayar take nufi mutuwa ne, amma akwai taqdimi da ta'khiri. Akwai taqdim da ta'khir. Kamar yadda muka karanta, muka sha karantawa, ita wawun ɗin nan ba ta lazimta cewa ayyukan a jere aka yi su. An faɗi ababen da za a yi masa. Za a mene? Za a amshi rayuwarsa. Kuma za a mene? Za a ɗaukaka shi zuwa sama. Wannan bai nuna cewa mutuwar aka fara kafin aka ɗaukaka shi. To sai ya zama inni mutawaffika, eh, zan amshi rayuwarka, amma yaushe? Ba'da raf'ihi ila sama kuma ba'da nuzulihi min sama, za a amshi rayuwar tasa. To wani zai iya cewa to menene hikimar faɗa masa cewa za a amshi rayuwar tasa? Inda ai dama ya sani ko? Aka ce hikimar ita ce kada ya ji cewa an ɗauke shi an kai shi sama, ya ɗauka cewa kai shi sama da aka yi ta kuɓutar da shi daga mene? Daga mutuwa. To sai aka shelanta mishi, ka sani cewa fa zan mene? Zan amshi rayuwarka. To ko da na kai ka sama ɗin nan, ka sa ran cewa akwai sanda za ka dawo kuma za a amshi mene? Za a amshi rayuwarka. Kun ga ai ɗabi'a nau'in da ake kashe su, ai ba a kai su sama ko? Kun ga a ƙasa ne. To ɗaukan ka da aka yi aka kai ka sama, to ka sani cewa za a mene? Za a kashe ka. To ita ce hikimar cewa inni mutawaffika, kafin sai aka kawo wa rafi'uka. Mun fahimta ko? Kuma ya tabbata Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ko na rantse da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, Annabi Isa yana gabda ko ya kusa da ya sauko a cikinku. Annabi Isa ɗan Maryam zai sauko, zai dawo hakaman adilan, zai dawo mai hukunci kuma adili a tsakaninku. Idan ya zo, yuksiru salib, zai kakkarya cross cross da ake da su. In ya zo, duk zai biya kakkarya su. Zai kashe aladu, zai kashe aladu. Sannan kuma za a sanya ma mutanen banza jizya, za su riƙa biyan mene? Jizya. Kuma idan ya zo, zai kwarara dukiya, kuɗi zai zama available a hannun mutane har sai an riƙa neman ina za a kai shi. Wani mayan kuɗi zai ji ina ma, ina ma. Ai lokaci ne na akhiru sa'a. Kuɗi zai zo, ga kuɗi har ana neman wa za a baya, kuɗi ba zan yi da shi. Kai ka ɗauka cewa tsaffin kuɗi ne da aka canza kuma lokacin canjin ya ƙare. Ai duk wanda ka ba zai ce me zai yi da shi, ko? Za a zo a wayi gari kuɗi sun zama haka a lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, ko? Wani hadisin kuma da ke cikin Sunan na Abi Dawud, Imamu Albani ya saha hadisin a cikin silsila, a cikin Sahih na Turmuzi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Annabi Isa zai sauko. Idan ya sauko, dukkan addinai da suke gudana a wannan lokacin, hanyoyi, to duk za su ƙare, duk za su gushe, ba abin da zai wanzu sai addinin Musulunci. Zai hallaka Dujal, kuma zai zauna a doron ƙasa 40 sana, 40 sana. Sannan daga baya sai Allah ya amshi rayuwarsa, kuma musulmai za su yi masa mene? Musulmai za su yi masa sallah. Shi yasa aka tambayi Hussein ɗan Fadl, aka ce wai akwai dalili a ƙur'anance da yake nuna cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo? Ya ce akwai mana. Ya ce faɗin Allah wa kahlan wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan. Ya ce wannan ita ce dalili, wannan ita ce shaida, saboda Allah ya ce zai ma mutane magana fil mahdi wa kahlan, kuma sanda ya bar duniya bai zama kahal ba, to zai zama kahal ne ba'da nuzulihi minas sama. Suka ce to wannan ma dalili ne da ke nuna cewa Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba kuma zai dawo. Wanda suke ganin cewa Annabi Isa zai dawo suna ganin a to in ya dawo zai dawo a matsayin annabi ne ko zai dawo a matsayin menene? Inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo na ƙarshe, to ya za a iya dawo? Idan aka ce ga zance daga annabi, to duk wasu assumptions ajiye su ake a gefe. Duk da yake masu ganin ba zai dawo su ma suna da mene? Suna da hujjoji da dalilai, amma na zai dawo ita ce hujja mai ƙarfi wadda kuma malamai suka rinjayar. Allah shine mafi sani. Sannan ka mun karanta waja'ilul ladina taba'uka ko fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama. Allah zai sanya waɗanda suka bi ka. To suna su wane ne waɗanda suka bi shi din? Malamai sun ta maganganu da yawa akan su wane ne waɗanda suka bi shi din. Sannan kuma sanya su da za a yi su zama fawqal ladina kafaru, ita wannan fauqiyya din bisaifi wa bil hujjati da dai maganganu. Wasu malamai suka ce Kiristocin da suka yadda da cewa shi ba dan Allah ba ne kuma ba Allah ba ne, shi Abdullahi ne wa rasuluhu, suka bi shi bisa imani na gaskiya, to su ne allazi nattaba'uka din. Waɗanda ba su bi shi ba din kuma wasu suka ce Yahudawa da waɗanda suka kafirce kuma a cikin Nasara din. Wasu ma suka ce alladhina taba'uka su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda za ka gana cewa ita mas'alar tana da faɗi, Imamu Shaukani littafi ya rubuta kacokan, kun fahimta? Sunan shi Wabalul Ghamamati fi tafsiri wa ja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Littafi sunan littafin Wabalul Ghamama, amma wurin tafsirin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa ja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah, kawai abin da yayi magana a littafin kenan. To ka san ba sai an ce maka malamai suna da mene maganganu da bayanai akan gabar ayar ba, amma dai saƙon da nake so in isar mana, Allah ya yi alkawarin zai sanya dukkan waɗanda suka bi Annabi Isa, suka yadda da shi, suka gaskata shi, za su yi ta samun nasara a saman waɗanda ba su yadda da shi ba. Kana iya cewa musulmai masu imani gaba ɗaya da kuma Yahudawa, wanda Yahudawa su ba su ma yadda da shi kwata-kwata ba ko? Amma kada ku manta kuma akwai Wabalul Ghamama, shi kuma Sharhu Umdatil Fiqhi na Ibn Qudama, shi wannan mujalladi biyu ne. Kada ka je neman Wabalul Ghamama ka ga wancan. Yawa, akwai Wabalul Ghamama, sharhi ne na Umdatul Fiqhi na Ibn Qudama. Mun fahimta ko? Wanda wani malami Abdullahi bin Muhammad bin Ahmad At-Tayyar, shi mujalladi biyu ne. Amma wancan na Imamu Shaukani shi kuma mujalladi nawa ne? Ɗaya ne. Da wani zai burge mu ya je ya nemo mana shi. Na'am?
Mutum ya je kai ya manta zai tuna Imamu Shaukani yake.
Kuma fi tafsiri wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Shi yasa da ya zo tafsirin aya a cikin littafin sa Fathul Qadir na Imam Shaukani, da ya zo kan tafsirin ayan sai ce mai neman ƙarin bayani ya je ya ziyarci wannan littafin da ya rubuta. Allah ya sa mu dace. وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Za mu yi ƙarawa? To mu je.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Ai sai ka cika ladan ka rufe kissa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Na'am, Allah ya ce fa ammal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, to fa u'adhibuhum azaban shadidan, zan yi musu azaba, azaba mai tsanani, fi duniya, a nan duniya, bil qatl, a wurin yaƙi a kakkashe su, wasabi, a kama wasu a matsayin fursunonin yaƙi, wal jizya, wasu kuma a ɗaura musu mene? Biyan jizya, wa zilla, da kuma kaskanci. Duka yana cikin azaban shadidan fi duniya. Kuma duka babu wanda bai samu wanda suka karyata Annabi Isa din ba, wanda su Yahudawa ma musamman ma an rubuta musu wannan kaskancin har yaushe? Har zuwa tashin alkiyama. Wal akhirah, sannan kuma azaba mai tsanani a lahira, ita ce shigansu wuta, ai bin nari. Allah ya kare mu.
Amin.
Wa ma lahum min nasirina, kuma ba su da waɗanda za su taimaka musu, ba su da waɗanda za su tsaya musu, ba su da lauyoyi, ba masu zuwa su ce suna neman a ba da alfarma, ba beli. Wa amma alladhina amanu wa amilus salihat, Allah ya sa muna cikin su. Amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka nagari, to fayuwaffihim ujurahum. Kun ji kalmar mu ta dawo ko? Fayuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladarsu cip cip, hasali ma sai ya rubanya musu. A nan wurin kaso mafi tsoka na makaranta suna karanta bin nun. Mun fahimta ko? Fanuwaffihim, za mu cika musu. Amma da Hafs suna karantawa Fayuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladarsu. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai, Allah baya son zalunci, baya son azzalimai, ya haramta zalunci ga kanshi da kuma bayinsa. Zalika natluhu alayka, wancan abin da muke karanta maka na abin da ya faru na kissoshi da abubuwan da suka faru, muna karanta shi a gare ka, minal ayati, yana daga cikin ayoyin Ubangiji waɗanda ake karanta su, kuma yana daga cikin ayoyi na mu'jiza wanda aka saukar ga Annabi Isa, wa zikril hakim, kuma suna daga cikin azzikir, malamai suka ce Alquran alhakim, wanda yake mai kunshe cike da hikima. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. Allah ya ce kamar misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halitta shi daga yumɓu, ƙasa, matakan da dai aka ambata. Thumma qala lahu kun fayakun, sai Allah ya ce mishi kasance, sai ya kasance. Alhaqqu min rabbik, duka wa'annan ababen da muka ambata maka gaskiya ce tsagwaranta, min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takun minal mumtarina, kada ka kasance daga cikin masu shakka, masu kokonto. Waccan aya ta inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, an saukar da ita ne ga wafadu Najran, wanda ayoyin da farkon suran kusan an saukar da ita a kansu ne. A lokacin da suka ce mishi, ya ce musu su yi imani, ba su yi imani ba. Suka ce yana aibanta musu addininsu, yana aibanta Annabi Isa. Ce shi baya aibanta shi. Suka ce kana aibanta shi mana, kana cewa shi Abdullahi wa rasuluhu ne, bayan kuma shi ba Abdullahi wa rasuluhu ba ne. Suka ce a, ya ce a'a, Abdullahi ne man. Suka ce kai ka taɓa ganin bawan Allah wanda ba shi da uba kuma a ce mutum ne? Sai aka ce eh, akwai mana. Sai Allah ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Ai misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Dan me kun yadda cewa duk an yadda da Annabi Adam, kuma an yadda ba shi da uwa, ba shi da uba, to me yasa ba za a yadda da Annabi Isa ba? Shi da nashi ma akwai ɗan sauƙi sauƙi, yana da uwa, uba ne babu. To mecece kamanceceniyar wajen shaba ɗin? Na farko, ba ana nufin yadda aka samar da su ba, ta yadda Annabi Adam ba shi da uba, to shi ma Annabi Isa ba ya da uba. Amma sauran ɓangarorin suna da mene? Suna da bambanci. Kamar yadda kana iya cewa wane ya yi kama da wane, amma bai nuna cewa a komai da komai. Yanzu kai mutum da ba wanda ya kama da kai a gidan.
Sai dai ko kai.
Amma ba lallai kiban ku ta zama ɗaya ba. To saboda haka kamanceceniyar da aka kwatanta Annabi Isa da Annabi Adam shine ta fuskar mene? Min ghairi kilahuma min ghairi ab, wa kilahuma nabiyyu, wa kilahuma mu'jiza. Kowanne ba uba, kuma kowanne annabi ne, kuma kowanne mu'jiza ce. To sannan malamai masu nazari, masu bibiya suka ce wato in ba Qur'ani ba, ba wanda ke da wannan abu, in ba mu'jiza irin ta Allah ba. Faɗin shi inna masala Isa inda Allah ka masali Adam ɗin nan, kuma bayan nan ɗin a Qur'anance kuma sun yi kama ta fuskoki daban-daban. Suka ce na farko dai za ka samu Annabi Isa tun daga Fatiha zuwa Nasi so 25 aka maimaita shi. Haka nan shi ma Annabi Adam. Inna masala Isa inda Allahi
Adam.
Kuma za ka samu cewa a cikin wuraren nan guda 25, kuma dukkansu sun zo ne a cikin sura 20, ayoyi 25 biyar. Kasa ana iya maimaita kalma ko sunan mutum a Ƙur'ani, amma ba lalle ya zama ayoyin yawan yadda aka maimaita. Ana iya maimaita kalmar sau biyu a aya ɗaya, kaga sai ya zama yawan kalmar daban ya ɗara yawan ayoyi. To su dukkansu kowanne a aya 25 biyar aka ambata 25 ɗin. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Kuma a daidai wannan gaba A nan ne al-liqa'ul wahid, wuri ɗaya da aka haɗa su a aya ɗaya. Bayan nan duka wuraren shi nashi 24 daban annabi Adam, annabi Isa ma nashi 24 daban. A nan kuma shi ne na ashirin da nawa aka haɗa su, mahaɗarsu. Sannan wurin da aka ambaci annabi Isa na 19, in ka ɗauko lissafi ta cikin suratu Maryam ne. Haka nan a nan aka ambaci annabi Adam na 19. In ka ɗauko lissafi kana zuwa Maryam.
Allah saka da alkhairi.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم، وشيني na 19. Shine na nawa? ذلك عيسى ابن مريم، shine na 19. Kuma bugun ƙari, ayar sura ita ma ta 19 ce. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. To iya kawai yanda kai nazari, iya yanda zaka gano. Sannan idan ka ɗauko lissafi fa daga Fatiha zuwa nan wurin, to nan shine inda aka faɗi annabi Isa na bakwai, kuma nan shine inda aka faɗi annabi Adam na bakwai.
Allahu akbar. Allah ya ƙara fatahi.
Isa inda Allahi Adam, nan shine na bakwai ɗin kowa.
Allah ma dakta.
Amin. Isa inda Allahi
Kamar da Adam.
Sannan gwargwadon lokaci mu ci gaba da ƙara.
Allahu akbar.
Sannan shi annabi Isa da annabi Adam, ita karan kanta ita sura haruffanta bakwai. Ali Imran, an ka lissafa haruffan bakwai za ka samu. Inna matsala Isa inda Allahi matsali Adam. Ka duba tsarin ayoyin, idan ka ɗauki matsala Isa haruffa bakwai za ka samu. Matsala Isa bakwai ne, ka matsali Adam bakwai ne.
Allahu akbar.
Inna matsala Isa, ka ɗauki matsala Isa, ka ɗauki ka matsali Adam, kowanne in ka ware shi ka lissafa haruffan bakwai bakwai ne. Kai ɗauko Isan da Adam ɗin haɗa, bakwai za su baka. Adam Isa bakwai. Ɗauko masal da ka masal ɗin ka haɗa, bakwai za ka samu. Da masal ɗin da ka masal ɗin ka haɗa bakwai ne. Kuma nan ka kumanta shine wuri na nawa? Na bakwai. Inna masala Isa inda Allahi, me ya raba su? To shi ma bakwai ne.
Allahu akbar.
Shi ma lissafa bakwai ne.
Kai.
Sannan idan ka ɗauki bayan Allah ya yi maganar da ya ce khalaqahu min turabin, ba an yi bayani ba? Thumma qala lahu, in ka lissafa za ka samu bakwai ɗin, kun fa kun ɗin bakwai ce. Kuma kowa da kun fa kun ɗin shi. Astaghfirullah, kai istighfari. Wato in aka fara zaƙulo maka, sannan kar ka zo ka ɗauki maganan kuma da aka ɗauko maganan biyar biyar ɗin da suka riƙa haɗuwa, ba 25 ba? To in kuma ka zo fagen lissafi za ka ga inda lissafin biyar biyar yake shiga. Hatta ita wannan sura da aka ambace su gaba ɗayansu, don ka ɗauki lissafin biyar zai baka wani adadin ayoyi, kuma yawan su kenan. Da duk surar da aka ambaci annabi Isa da annabi Adam, in ka ɗauki lissafin biyar za ka fitar da wani abu. To faɗin Allah inna masala Isa inda Allah ka masali Adam ɗin nan, al'amarin yana da girma, yana da yawa, magana ce ta manya da aka yi kuma akan manyan bayi. Banda zahirin kamanceceniyar da muka ambata guda uku, cewa mene? Kilahuma min ghairi ab, kilahuma mu'jiza. To a maganar ma ka ga yadda Allah ya kodin abubuwa kuma ba zai canza ba. Yasa ya zama gagara badau. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Baba?
Ya ce ya daɗe, wai ka daɗe baka musu karatu wannan ba.
Amma kuma ni da za ku fahimce ni, asalin karatu ai ba shine wannan ba.
Yanzu sanin wannan gaba ɗaya imani zai ƙara maka imani da ayar Allah. Amma ta fuskan ibada, ta fuskan shiga aljanna, wanda bai san wannan ba zai hana shiga aljanna. Wanda ya san wannan zai ƙara mishi nauyin mizani. Karatu shine a taɓo laifinmu mu gyara yadda za mu da Allah lafiya. Wanda ba ku san shine karatu, ba kissa ba ko wasu formula, wasu kaza, wasu kaza. Eh, shi ma kana ƙara jin daɗin Qur'ani, ka ƙara gane Qur'ani, amma mu sani cewa asalin saƙon shine bari, yi. Yau an ce a bar kaza, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ka ji da kai ake, ka gyara. Karatun da muka yi satin da ya gabata, mun yi magana akan alhuda ko yaudara, mutumin da ka amince masa ya ci amana. To wallahi kun ga karatun sai yi tasiri. Shi yasa wani lokaci magana ana faɗanta baka san wanda za ta ma tasiri ba. Wani na baya sai ya tsinta sai ta mai tasiri. Wani ɗan uwa babban mutum, abin alkhairi ne, sai ya burge ni sosai. Ina zaune a nan mun gama sallah, ya ce mun to gaskiya an yi karatu, shi kuma karatun nan akan sa kai. Wallahi shi ya ji an taɓa shi. Babban mutum sosai, dattijo. Ni na ma manta karatun da aka yi. In ce mashi kai fara ce maganan yaudaran nan, kai ma dai ba kai ka faɗa ba, a littafi ka karanta mana. A takaicen takaitawa fa a tarafu, sai ce mun ya ha'ince ni, ya mun zamba cikin aminci, ya mun kaza, ya mun kaza, abu kazan nan gashi, kuma in yafe mishi. Shi karatun nan ya taba shi, kuma shi ma ya zama mishi izina, in ya ga wani zai yi, zai kwaɓe shi ya ja hankali shi. To ko a nan muka tashi gaba ɗayanmu domin ci riban karatu. Fatanmu shine ya za mu gyara. Yanzu in kai ba daidai ba ka ce ka gyara, wani ka gyara wa ka gyara ma ni ka gyara ma ni ma ba ta kai na nake ba, in samu in gyara nawa matsalolin, in haɗu da Ubangiji, zunubai na sun fi ƙarfi na. To dan an taɓo laifinka ba wai haushinka ake ji ba, ana son ka ne, kuma ba dan kai aka yi ba. To ni abin da na fi jin karatu, to wannan shine karatu. Amma mun fi son kissa. Ni ba nan kaɗai ba, na lura da na maka mata ne, amma har ma mazan matan suna yi. Za a riƙa jan aya ana kaza, za ka ji ɗan kana da ɗan dai ɗan motsi, amma da an zo kissa, yanda ka san an mutu, kowa zai yi shiru ya ji labarin. Wani labarin ma sai an gama sai a ce maka bai inganta ba, kuma sai a yi tiris. To Allah ya datar da mu, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Eh, abin da muka faɗa dai kuma Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai da muka fassara komai muka dawo kan wannan, mun fassara komai tsaf. To amin amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha. Kamar an ce akwai bayani ko ma sai ko ba ya ba shi. To kuma kana jina, subhanakallahumma wa bihamdika. Tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa godiya da gudunmuwa da ake bayarwa da kuma sauraron karatu. Kamar yadda sanarwa ya gabata wancan satin akan an zo satin ƙarshen wata, to yau kuma mun zo ranar ƙarshe a wata, kuma ranar ƙarshe a shekarar
miladiya.
Yawwa, miladiya ko? So da Allah muna sanarwa, insha Allah abin da aka haɗa yau za a yi compiling nashi zuwa gobe, kuma za a ji feedback daga shi ainihin chairman insha Allah. Allah ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum.
Baba, ko kana da addu'a? Ba ce cikin wanda addu'a. Mu samu albarkan dattawa. Shi ma ban Kabiru dattijan matasa ne.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على كما باركت على إبراهيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا واحد القهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.